Na da kama babban yaro ne, shi ɗan gaye ne, lallai ko babbar harka ce, ɗan kurma kenan. Na da kama, na da kama, na da kama, na da kama. Na hangi ɗan kurma zaune, ɗan gaye ne, to gashi kurma mai zance. Ko bebe ne, manzan ka katon hoge ne, ɗan aiki ne. Na da kama, na da kama, na da kama, na da kama, na da kama babban yaro ne, ɗan gaye, na da kama babban gaye ne, ɗan kurma kenan, ɗan kurma kenan, kurma ne. Na da kama, na da kama, na da kama. Na da kama babban yaro ne, shi ɗan gaye ne, lallai ko babbar harka ce, ɗan kurma kenan. Na da kama, na da kama.
Bismillahi za na fara kira ne, wance zan yi sai ku buɗe kunne, ku bani hankulan ku ku yi zaune. Wadda riga ce ake mata ɓarna, duk an kakkashe kafin aune. Ina makiyaya, ni nauna ya kira ne. Ina kuke manoma, kuma na yi kira ne. Ina kiran ku ne domin Allah, kun ga zama lafiya jari ne. In kar ku yi faɗa ku ƙaunaci juna, ku wannan shi alkhairi ne. Ina kuke manoma, noma shi alkhairi ne. In kun noma ya zamo kun kare amfanin gona kima ne. In kuma makiyaya ku ji tsoron Allah, kiwo alkhairi ne. Ban ce kar ku yo kiwo ba, amma ina jan kunne. A kula da dukiya ta mutane, ya zamo kada a yi barna kan shuka ta mutane. Dukkan mu kun ga yan uwa juna ne, wata rana sai mu zauna tare. Wata rana ɗan manomi na san ƴar Fulani za su zauna tare. Akwai zama tsakani tare, a yi soyayya a zauna tare, har a yi aure a zauna tare. Wata rana kaga 'ya'ya sun jere. A zauna lafiya Fulani da manoma, zama na lafiya jari ne.
Za na fara kira ne, wance zan yi sai ku buɗe kunne, ku bani hankulan ku ku yi zaune.
Malam, kindirmo za a kama ko man shanu?
Ni ke nake so, Joda.
Ka daina yin irin haka, babu kyau.
Me kenan nayi?
Irin wannan kallo da kake yi.
Au, irin kallon da nake miki? Kin sa na tuna ba, sai na zo na gabatar da kaina ko? Na gaida su.
Magaji.
Na.
Ashe to magaji, to ya ga hiki kenan magaji.
Na gama duba shanun, kuma akwai allura da na musu tare rigakafi. Amma fa za ku biya.
To ai alluran rigakafi, amma ka san mu ba mu da kuɗi fa. Radun Allah, in kashe za yi mu ka san akwai matsala dan mu ba mu da kuɗi, ba mu son kashe kuɗi. Amma na sani caninmu suna da lafiya. Ka ba ka ba.
To ai a halin da ake ciki akwai wata cuta da take yaɗuwa yanzu. Kuma ya dace a ce a masa wannan rigakafin saboda maganin cutar. Akwai ƙasashe nan kusa da ku duk an samu shanu da suka kamu da wannan cutar, kar abin ya ƙaraso muku. Dalilin ma da yasa gwamnati kenan ta kawo rigakafin ta ce a riƙa yi wa shanun.
Radu Allah, ai dai mu sha Allah kyauta magaji.
Allah ya kyauta. Amma Joda, ke biki je makaranta bane yau?
Wani makaranta?
Makarantar boko mana.
Makarantar boko ai mu ba mu zuwa boko. Da kahe makarantar Muhammadiyya. To nan in ya samu lokaci bai je kiwo ba, bai je tallan hura da nono ba, to muna zuwa. Ka ba ka ba. Ƙarya da shiyo. Yawwa. Kai, Yoda. Dillu hayata. Ka ji ko? Ushen da zaka. Aradu Allah, wannan mutumin kura ne zai shi akuya. Irin wannan su ne suke zuwa daga birni hiki riga dan su lalata mana yaranmu.
Mu je da nuna masu abubuwa game da rigakafin nan ko za ka sake fahimta.
Asha ba. Asha, kana son kai magana da ni ko?
Eh, mai gida.
Mun ji labarin zaka ƙaro mana kishiya mai gida, amma baka sanar da mu ba. Shine muka zo domin mu ji dahir daga bakinka.
Yi kenan dan zan yi ƙara aure kuma yan ta surutu kamar wani rediyo ko?
Ai mai gida, kamata a ce ka gaya mana. Da mu fa za ta zauna.
Wannan ba matsalan ku bane. Ko ba ka ba? Amma tun da kun shi haka ne, bari in ga muku kowane ne zan aura saboda ku san shi, shi ma ya san ku.
Ai an riga an gaya mana mai gida. An ce Haɗaru zaka aura, matan marigayi.
Na fi ka kuroɓe. Haka ji mata da gulma ko? Wato har an gaya muku kowane ne zan aura a wannan ruga ko?
Ai magana ba ɓoyayya ba ce. Duk kirgan nan ba wanda bai sani ba.
To ni ma ban shan na ɓoye ba. Ko ba ka ba? A ban shan kuna ban zauna da ku da na maku magana ba, amma ban shan na ɓoye wani abu a jiki ba.
Amma mai gida, kana ganin ya dace ka aure matar yayarka daga rasuwarsa?
Ba ni na fi kowa dashi da aure shi ba. Habu da ni zan rufa mashi asiri.
To mai gida, ni wallahi da zaka bi shawarata. Bai kamata a ce ka auro ta ba, kamata a ce ko ka nemo wata. Haba mai gida, a ce mu yi zaman fasilanci da ita sannan kuma mu yi zaman kishi da ita, haba mai gida, don Allah.
Tashi ku bani wuri. Ai ku baye min da gani dole.
Ah, mai gida. Daga faɗin gaskiya kuma ka kore mu.
Idan haka ake gaskiya, yanzu kai hari, idan gaskiya ni ban ga wani gaskiya cikin zancen ka ba, haƙƙi shi kawai na gani. Idan ana zaman lafiya da kai, kai baka so sai ka dinga nuna kishi. Kai kuma idan da ahe ba auren wani, ina ganin da akwai hari a cikin gidan zan je aure ka ne. Ye?
Furera ba zai gane ba, ya faɗa cikin kogin soyayya.
Oh, am hosi on ginna ko? Kun ɗauke ni mahaukaci ko?
Mu da ba mu faɗa ba, kai ka
Ku tashi ku bani kada na bashi.
Mai gida, a dai sake tunani.
Saka ne gaba kawai ku haɗa ni huta.
Ina kuke manoma, kuma na yi kira ne, ina kiran ku ne domin
Malam, za ki saya fura? Gano? A kama miki man shanu ne?
A ba shi nake buƙata ba. Dole ke nake so. Ko biki ji ba?
Malam, don Allah don Annabi ka yi haƙuri. Ka tafi yanka nan sana'a nake, kada ka janyo min abin magana.
Abin magana kamar ya kawai dan na ce ina son ki.
Haka kurin za ka zo ka ce min kana sona, ban san ka ba, baka san ni ba. Don Allah ka tafi.
Dan na ce ina son ki shikenan na aikata laifi? Eh? Kin ga idan laifi ne wannan to na gwammace zan yi ta aikatawa har sai an kai ni gidan yari. Kin ji ko?
Ka gane abun da nake son gaya maka ba. Abun da za nake so mu yi aure da wuri-wuri mu gama auren nan. Tun kafin irin 'yan baƙin hikin nan su fara sa mana idanu a hikin abun da muke kullawa. Ga ba haka ba. Ya kamata mu yi mu gami auren nan damu da wuri-wuri.
To ai sai ka tambayi ra'ayina tukun.
To yaro ke, to wai wani ra'ayi zan tambaye ka? Wai kai, shi na yadaru, kai ba za ka gane hewon akwai mutane da irin 'yan baƙin hikin nan da za su yi maka baƙin hiki ba. Yanzu idan kana kallon Inna Gyoɗa da kake ganin kaman ci wani babban mutum ne, ba ka jin ko ci yana jin haucin cewar yau ashe ka fita daga cikin hannun arɗo, yanzu kuma za ka so ka sake auren wani arɗo, kana jin akwai wani zai yi farin hiki da irin wannan?
Ni dai tsakanina da Inna babu wannan.
Yaro kenan, yaro man ka ba za ka sa abun da nake gaya maka ba. Amma abun da nake son gaya maka, Adairu, ina so ka sani shawan ina so a ɗaura auren nan hikin gaggawa. Hikin gaggawa nake son gaya maka. Idan kuma ba haka ba zan janye duk wani taimako da nake maka a radon Allah. To nana ko mi accan ko mi gwannata fu.
Bismillahi za na fara kira ne, wance zan yi sai ku buɗe kunne, ku bani hankulan ku ku yi zaune. Wata riga ce ake mata ɓarna, duk an karkashe kafin aune. Ina makiyaya, ni nauna ya kira ne. Ina kuke manoma, kuma na yi kira ne. Ina kiran ku ne domin Allah, kun ga zama lafiya jari ne. In kar ku yi faɗa ku ƙaunaci juna, ku wannan shi alkhairi ne. Ina kuke manoma, noma shi alkhairi ne. Kun noma ya zamo kun kare amfanin gona, kima ne. Kuma makiyaya ku ji tsoron Allah, kiwo alkhairi ne. Ban ce kar ku yo kiwo ba, amma ina jan kunne. A kula da dukiya ta mutane, ya zamo kada a yi barna kan shuka ta mutane. Dukkan mu kun ga yan uwa juna ne, wata rana sai mu zauna tare. Wata rana ɗan manomi na san ƴar Fulani za su zauna tare. Akwai zama tsakani tare, a yi soyayya a zauna tare, har a yi aure a zauna tare. Wata rana kaga 'ya'ya sun jere. A zauna lafiya Fulani da manoma, zama na lafiya jari ne.
Joda. An fito za a tafi kasuwa ne?
Eh.
Da Allah ba za ki damba, ina son magana da ke minti ɗaya.
Ba zan iya tsayuwa in tattauna da kai ba.
To, da alamun dai na miki wani laifi kenan.
Baka min laifin komai ba. Kai ba zan iya tsayuwa da maƙaryaci ba.
Maƙaryaci kuma ƙare mene ne?
Wanda ka fara zuwa gurina, ce mini kai ka zo ne saboda ni. Ashe kai malamin dabbobi ne. Kaga ƙarya kenan ka mini ranar farko.
Kai, oh my God. Amma fa gaskiya kin burge ni. Haba. Sai sa ashe gaskiya take gaya min.
Washe she kuma?
Zuciyata mana. Kowane lokaci ko da ina mafarki takan gaya min cewa magaji je ka, magaji je ka. Abin da zaka tarar shi ne gaskiya.
Wannan kaɗo kana da abin dariya.
Bismillahi za na fara kira ne.
Saboda abun da yasa nake zan maka magana ko. Ina so ka yi ma Joɗa magana. Ya ƙoƙari ya hidda miji a yi maci aure. Don na ga yana nema ya fara kula yaran kaɗo.
Wani abu ya faru ne?
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai kuwa. Don na ga ya fara magana da irin yan bokon nan mara addini. Kuma yana nema ya ja hankalinki. Saboda haka na to bari in ja kunnanka. Hai kai ma ka ja kunnan shi, don ni ina ya zan ja kunnan shi. A rado Allah bai ji ba zan, a rado Allah dan sa maci sauro.
Insha Allahu zan yi magana da su, kar ka damu, zan yi masa magana.
Yawwa.
Use. Inna Use.
Joɗa.
Na'am.
Ɗan kama ni in tashi, ina so zan yi magana da kai. Joɗa.
Na'am, inna.
Kawunki Mamu ta kawo mini ƙarar ka cewa wai kana kula irin yaran nan 'yan boko wanda suke zuwa daga birni su shigo cikin rugarmu.
A radon Allah inna, wannan labari ba haka yake ba.
Ba sai kin rantse min ba, na sani. Na san halin shi. Na san yana so ya shimma wata manufa ne a kanmu. To, duk da haka dai yana da kyau ki guji bakin mutane, domin bakin mutane hatsari ne. Kin ji ko?
Haka ne.
Ki kiyaye. Dan in muka yi wasa so yake yi ya shi mutuncinmu daga ni har kai. Abin da nake so da kai, don Allah daga yau, kar ka sake kula kowa. In an aike ki ko an sa ki wani abu, ki je ki lafiya ki dawo, kin ji ko?
Na miki alƙawari inna, insha Allah ba za ki sake jin magana makamanciyar wannan ba.
Allah ya yi miki albarka.
Amin.
Allah ya sa ki gama lafiya.
Joda, Joda, ki tsaya ki saurare ni.
Haba malam, wani irin jaraba ne wannan eh? Ka bi ni gida, ka bi ni jeji, ka bi ni hanya, eh? Ka bi ni waje. Don Allah, don Annabi ka daina bina.
Kin ga, ni fa ba zan iya ƙyale ki ba sai kin saurari bukatata.
Ha kashe? Alaikum salam. Wai kai wannan irin mutum ne, duk inda naje sai ka biyo ni.
Saboda ni ma yanki ne, duk inda kika je dole in bi ki.
Kai ko zuciya ma baka da shi.
Ai kin cinye. Biki sani ba? Kin ga, ko fa da zaki min azaba da wuta, ba zan daina binki ba.
Allah ya tsare ni nema ɗan adam ɗan uwana azaba da wuta.
Idan har ba za ki yi min azaba da wuta ba, ai bai kamata ki dinga yi min azaba da kyama ba.
Saboda azabar zukata ta fita ganga jiki zafi.
Don Allah, don Annabi ka bar wurin nan, don ina ta tana shirin fushi da ni.
Innaki ta san da ni?
Ana ga yaƙi kana ga kura. Don Allah ka bar wurin nan.
To shikenan, zan tafi, amma na so ki dan bani minti 2.
Ni ma don Allah ka daɗe.
Ba zan daɗe ba. Kin ji?
Gaskiya ba na jin magana, taurin kai gare ni.
Na gane me ke nufi. Kina nufin innaki ta hana kiki kula ni ko? Amma kuma kin ci gaba da kula ni, ko ba haka ba?
Ya aka yi ka san haka?
Kar ki damu da wannan tambayar. Sai wata rana kya mu wannan tambayar, kin ji? Amma ina so miki wata magana. Na yi mafarki da ki.
Mafarki?
Ƙwarai.
Wannan wani irin mafarki ne?
A mafarkin da na fahimci cewa kin yi amfani da wata dama, kin zama wata, kuma kin yi taimako. Amma abin tambaya nan shine, kina da burin karatu?
Ina da buri, amma na san hakan ba zai yiwu ba.
Me zai hana shi yiwuwa?
Kawu mamu, saboda aure zai min kwanan nan. Don haka bai kamata in sa burin karatu a cikin zuciyana ba.
Amma ke kina son yin karatun?
Sosai ma kuwa. Ba ni da burin da ya wuce haka a zuciyana. Na yi mamakin yadda mafarkinka ya zo daidai da burina. Kai shona, shi dai na san hakan ba yiwuwa zai yi ba.
Joda, kar ki bari wani abu ya sare miki gwiwa akan abin da kike niyyar aikatawa na alkhairi. Kin ji ko? Abin da nake so shine ki sa a ranki cewa abin da kike so ki za ki hoɓɓasa a kan shi, za ki riƙa faɗi tashi har sai kin ga cewa kin cimma burinki. Bai kamata rayuwarki ta ƙare haka ba. A ce kullum ba abin da ke illa kiwo, ya kamata ki wani abu da al'umma ta amfana da ki.
Haƙiƙa ka damun da farin cikin da ke cikin zuciyana, Magaji. Haka sha na fara ganin haske a cikin rayuwana. Haƙiƙa ilimi haske ne.
Ko shakka babu.
Joda! Joda! Joda, ki zo, jikin innarki ya yi zafi da yawa.
Inna, inna, inna.
Me kawun naki ya ce? Yana nan zuwa ne?
Allah da shi muka dogara, shi zai kawo mana ɗauki.
Ina?
Joda, wannan ce ina taki?
Ita ce.
Ya aka ko bari jikin nata ya tsanani haka, ba kai ta asibiti ba?
Ba mu da kuɗin da za mu kai shi asibiti. Tun da ya fara wannan rashin lafiya yake kwanci a nan. Da baffanmu na raye ne, sai mu kai shi asibiti.
Ya kamata da gaskiya kai ta asibiti. Zan kai ta idan kun amince.
Bismillahi za na fara kira ne, wance zan yi sai ku buɗe kunne, ku bani hankulan ku ku yi zaune. Wadda riga ce ake mata ɓarna.
Doctor, me yake damun ta ne?
Wato tana fama da wata matsala ne a cikin zuciyarta, wanda kuma idan har ba a ɗauki mataki na gaggawa komai zai iya faruwa.
Wani irin mataki kenan?
Tabbas za a yi mata aiki yau, sannan akwai wasu magungunan da za a riƙa bata, amma fa da ɗan tsada.
Kar ka damu, komai tsadar shi in Allah ya za a siyo. A yi mana bil ɗin kawai.
Ok, to shi kenan.
To ba damuwa. To, mu je Joda. A ba damuwa, ba damuwa, mu je.
Ni ma abin da nake so in tambaya kenan, tun da magaji ya zo ya biya kuɗin asibitin nan ban shake shasha idona ba.
Joda. Wa me ke damun ki ne 'yan kwanakin nan na ganki baki da walwala? Me ya faru?
Inna, duk lokacin da magaji ya biya miki kuɗin asibiti ban shake shasha idona ba.
Iko sai Allah. To akwai an yi mata wani laifi ne ba mu sani.
Ba mashi laifin komai ba inna. Ya dai ce min je je ya dawo.
To ko za mu je mu neme ta ne ba da mun san inda take ba sai mu neme ta ba mu ba ta haƙuri.
Ai ban san inda zan je in neme ta ba.
Lokacin da take zuwa bata gaya miki daga ina take zuwa ba?
Bata faɗa min ba, ta dai ce mini an turo ta ne daga ma'aikatan aikin gona da kiwo.
Iko sai Allah. To yanzu ita wannan ina za mu je? To da kaman kin san inda ma'aikatan yake da sai ki je ki duba ko za a dace a samo ta a gurin.
Salamu alaikum. Sani da hutawa malam. To Allah tambaya nake.
Allah ya sana sani.
Magaji nake tambaya.
Magaji? Gaskiya a wannan ma'aikatar babu wani mai suna Magaji tun daga sama a ƙasa.
Ya ce mini a nan yake aiki.
Gaskiya dai babu mai suna Magaji, amma anya kin tabbatar sunansa kenan Magaji?
Sunan shi Magaji.
Gaskiya ba a nan ba, sai dai ki ƙara bincika.
Kada dai ashe min ba a dashe ba Joda.
Ina anya ko Magaji ba aljani ba ne. Ina je ma'aikatansu na faɗi sunan shi, kowa ya ce min bai san shi ba.
Aljani kuma? Me ya kawo batun aljani a cikin wannan zance? Ai ni dai na fi tunanin cewa kamar lokacin da take miki bayani baki fahimce ta da kyau bane. Shine abin da ya kawo wannan saɓani da aka samu.
Ina na fahimce shi. Ni fata na guda ɗaya ne ina Allah ya gwada mini ran da zan ga Magaji domin in gode mishi.
Amin. Kai, wannan lamari akwai ɗaure kai ba kaɗan ba. Joda.
Na'am inna.
Ta ga Magaji?
Ban ganta ba inna.
Ba a gansi har yanzu?
Har yanzu ba a gan shi ba.
Hande in boni.
Joda.
Magaji.
Na'am.
Magaji kai ne?
Ni ne. Amma ya aka kika bar shanunki ga su can za su je su shiga cikin gona, su cinye mutane amfanin gona?
Don Allah Magaji, me yasa ka yi tafiya baka sanar da ni ba?
Ba tafiya ne ba, zuwa ne ganin gida, kuma gashi na dawo ai.
To ina roƙonka don Allah in za ka sake tafiya ka tafi da ni.
Ashe za ki damu da ni haka?
A yanzu ba ni da wani farin ciki sai naka. Ni dai ina roƙonka in za ka sake wani tafiyan ka tafi da ni.
To je ki koro su kan su shiga gonakin mutane. Kin ji?
Na baka ita duniya da lahira. Sai dai abin da ta rage maka kawai. Sai ka je ka samu kawun Tamamu, sai ku tattauna yadda za a yi.
Ina son na maka wani tambaya.
Ina jinki.
Ina tunanin cewa kai ba mutum ba ne, aljani ne.
Aljani ne mana, amma aljaninki. Na san ko me sake yin wannan tambayar. To ina so ki san cewa ba daga ganinki na fara yi miki magana ba. Na daɗe ina nazartar ki lokacin da ke kiwo a nan gurin, ina kallon ki har sai ne bincike akan ki tukunna, sannan ne miki magana ran nan.
Amma me yasa da na je ma'aikatan ku na tambayi sunanka sai suka ce mu san me wannan suna ba?
Ai Magaji kika ce. Magaji kuma ba sunana ba ne na yanka. Sunan mahaifin babana aka samu. Sunana na yanka Aminu Jafar.
To me dalilin da ya sha ka ɗauke min ƙafa?
Na je ziyara ne gida. Sai sake ga kwana biyu ki ganni ba.
Haka ne. Yanzu yaushe ne za mu je ka gaida kawu Mamu?
Kawu Mamu? Zan je in gan shi tunda na dawo.
Allah shi gwada mana.
Magaji, ka san ribo? To ribo shi ne ya kawo ka ruganmu. Don haka mu ba za mu ƙi abun da Allah ya haɗa shi ba. Amma muna so ki sani hewa, kin gan mu nan. Duk gindin mu ɗaya da ke gani nan. A hikinmu akwai wanda muke uban mu ɗa, a hikinmu akwai wanda muke uwan mu ɗa, ko ba ka ba? Kuma hikin wannan da ka gani, wannan sunan shi Yautai, wannan kuma sunan shi Baso. Dukkaninsu da ka gani a nan, dukkaninsu su ne ainihin waliyan Joɗa. Ka gan su nan.
Ina wuninku?
Lafiya.
Sannu.
To, uzai.
To, kafin mu shewa wani abu, Magaji, kafin mu yi maki alkawarin za mu baki auren Joɗa, muna so mu san shewan kai mutumin wanne gari ne, kuma su waye iyayenka a hikin garin, ko ba ka ba?
To ni mutumin garin Rama ne.
Rama?
Eh, Rama.
Haka Rama? Hin wai wani Rama hi? Hin Rama na kusa da gegin Bauni ko wani Rama?
Kwarai kuwa, na kusa da jejin Bauni. Ashe kun san gurin?
Magaji.
Na'am.
To mu kar mu ɓata kanmu lokaci, kaji. Mu ba za mu baki auren Joɗa ba. Kaji ko?
Ba san laifin me ne? Wani abu ne ya faru?
Habu da mutanen ƴan uwanka hune su ne suka kashe mana arɗanmu kuma babban yayanmu wanda shi ne ya haifi Joɗa da kake so ka aura.
Wallahi ba ni da masaniya akan wannan abu. Ni ban san lokacin ma da aka aikata ba, bana cikin waɗanda suka yi.
Kai. Yautai.
Amma.
Baso. Hanko min bara Arɗo Salihi. Don haka handi min waɗa honde feere.
Anya kuwa?
Aradun Allah.
Amma to ɗum hanko ni en faɗɗa mo kawai ɓuri.
A ton faɗɗu mo, ton faɗɗu mo. To ni ha un hewti un hanko. To ko to un hawti lenyol e mayko. To en gokku mo, to en gokku mo, to un hawti lenyol.
Baso.
Waɗu haƙuri.
Baso.
Waɗu haƙuri.
Baso. Aradu Allah. Kai. Magaji, ka ji abun da muka ce ko? Baka ji ba? Na zuwa. Kai! Kai! Muna zuwa. Kai! Ina, ina? Ina Joɗa? Ina Joɗa? Hai, ina Joɗa?
Mamu, lafiya kake ta kwala min kira haka?
Ga wanda ya kashe Arɗo Salihi, Joɗa ya kawo shi har gida.
Ba ni ba ne. Lokacin da abin nan ya faru ma, wallahi bana nan, ban san me ya faru ba.
Ƙarya yake, shi ne ya kashe Arɗo Salihi. Kai, kai Joɗa. Idan baka sani ba ka sani. Mu ba za mu ɗauki wanda ya kashe mana ɗan uwanmu, ba za mu ɗauki aurenka mu bashi ba. Aradu Allah gara ka san wannan. Ko kai ma ka fara gaba da ki kamar yadda muke gaba da shi. Kai, idan baka bar wurin nan, aradu Allah za mu ɗauki mataki a kanka. Ki bar wurin nan, aradu.
Malam, sai na faɗa maka wannan ƙura a fuskarka saboda Allah.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum. A'a.
Magaji.
Na'am.
Magaji, san da zuwa magaji.
Ku da ina wuni?
Lafiya ƙalau.
Ina gajiya.
Allah.
Lafiya ƙalau.
Baba, ina gajiya?
Ina gajiya. Lafiya dai magaji?
To, ba lafiya ba gaskiya baba.
Me yake faruwa?
Wata yarinya ce na fara neman aurenta. To sai magabatan suka nuna cewa in dai da gaske nake ya kamata in zo sanar da magabata na. Wannan shine dalilin zuwa na.
Ha? Sai da ka sani tun wannan lokacin da ka zo ka faɗa mana mana. Ai da an yi an gama. Shin ita yarinyar a cikin gari ne ko a inda kake bautawa ƙasar ne?
Allah na gode maka. Ai malam ni ai haka nake so. Ai ni da mu kullum a cikin roƙon Allah nake, Ubangiji Allah isa ya kammala karatunsa na wannan bautar ƙasa, Ubangiji Allah ya bashi matar da zai aura.
A watar gaski.
Wace watar
Eh, da a nan baya ma suke rigar tasu, daga baya kuma suka koma can inda suke yanzu.
Kada ka ce da ni ka je ka kiki muku mutane da muka sha artabu da su, fulani da muka ta artabu da su a nan gurin, wanda har suka yi mana kisan kai.
Su ne.
Haba, mutanen da suka ce suka kashe min ƙanina na jini, ɗan uwana suka samu suka kashe shi, shine ka je ka sake tattaro jinsi irin nasu ka zo ka kawo min a gidana ni in haɗa da su. Allah sauwaƙi. Kai.
To ai baba su kansu ƙorafin da suke kenan. Mahaifin yarinyar a wannan rigima aka kashe shi. Kuma sun ce mutanenmu ne suka kashe shi.
Kuma sai in bari a je a ɗauko su a kawo min na gida. Duk duniyar da zaka nemo aure ka je ka nema na shiga inji, amma ban da wannan gidan.
Haba malam. Kaga dai kai ai an kashe ƙaninka ko? Ita ma kuma mahaifinta ai an kashe shi.
Wa ya kashe mahaifinta? Mu ne?
Kuma abin dubawa nan baba shine mu'amalar zamantakewa da tarbiyya ya kamata a lura da shi. Amma ba wai a talaka kan rikicin da aka yi a baya a yi ta maimaitawa ba. Ya kamata mu ƙoƙarin ganin cewa mun kawo zaman lafiya tsakaninmu da wa'annan makiyaya. Amma fa baba idan kaga cewa hakan ba zai yiwu ba, ni mai iya haƙuri ne.
Wannan doguwar zance da ni da kai ba za ta ƙare ba. Je kuma ka je ka samu wuri ka huta, ka sha fura. Mata shi a sake magana.
Malam, Ubangiji Allah da ya kyauta wannan al'amari kawai.
Kin je da muka yi da mahaifina, ke kika yi da magabatanki.
Magaji, ba zan yaudare ka ba saboda irin kyautatawa da mutunci da kai min a rayuwata. Don haka zan faɗi maka gaskiya abin da ke faruwa.
Ina sauraron ki.
Ba zan aure ka ba magaji. Don haka da ka wahalar da kanka, saboda ba zan auri waɗanda suka kashe min baffa ba.
Kin gani? Ba zan tilasta miki ba, amma ya kamata ki san cewa ƙin aure na ko riƙe wani abu a rai ko ɗaukar fansa duk ba za su yi maganin wannan al'amarin ba. Abin da kamata mu yi shi ne mu haɗa ƙarfi da ƙarfi mu ga cewa nan gaba irin wannan rikicin bai ƙara faruwa balle wasu su rasa iyayensu. Sannan kuma ni bai kamata a ce an zarge ni da abin da ba ni na aikata ba. Lokacin da aka aikata wannan abin ni ban ma sani ba, ba na nan ina makaranta.
Duk lokacin da na tuna da baffana, nakan jin farin ciki ya ƙaurace min a wannan lokaci. Ban san me wahalar duniya ba sai bayan babu baffana. Ban san kuma me jin daɗin duniya ba sai da na rasa baffana. Don haka, don Allah, don Annabi, ka rabu da ni, ka ƙyale ni, ka yafe mini ina ɓata maka. Kada ka zarge ni wani batulci a rayuwa.
To, zan baki shawara da yake san mahaifiyarki ku tattauna da ita. Duk hukuncin da ta yanke, na yarda haka kaddara ta kawo ta. Kin ji?
Rayuwar nan ji nake kamar na mutu na huta.
Wato Joɗa, dura suwan mahaifinki ita ta jefa mu a wannan hali da muke shiki.
Allah sarki baffa. Da baffa bai mutu ba da mu shiga cikin wannan rayuwa ba.
Da baffanki ta mutu sai Allah ya kawo mana magaji cikin rayuwarmu. Don haka bai kamata mu bar shi mu wofantar da shi ba. Bai kamata mu bar shi ya tafi haka nan ba. Domin Allah ne ya nufe shi da ya shiga cikin rayuwarmu ya taimake mu.
Inna, Idan yanzu na amince zan auri Magaji, ta ƙaƙa hakan zai yiwu? Bayan Baffa Bamu ya ce ba hakan ba zai taɓa yiwuwa ba.
Ai, ƙyale ni da si, ni na san yadda zan yi, za mu yi magana da si.
Na tuna fahimce ka.
Sannu.
Yawa sannu. Ina?
Sannu.
Yawwa, baki ya kai.
Eh. Kana son magana da ni ne? Kaɗan gida na ɗaki hayin sallami ba ko? Yawwa.
Sauka lafiya.
To Alhaji, kana gi ko? In Allah ya da ka faɗa ina yadda kake so haka za a yi.
Mamu.
Na jinka Alhaji.
Ba na son kowa ya ci. Kai gum da bakinka.
To Alhaji.
Har sai komai ya tabbata.
Da kyau.
Yawwa Malam Buba.
Eh.
Abinda nake so da kai, kai gum da bakinka.
Na jinka. To Alhaji.
Allah yadda zaka ji daɗin da baka taba ji ba.
Alhaji. Kai Alhaji, na fa ji daɗi da yawa duniya. Allah na ji daɗi iri iri. Oi. Wallahi. Mi waɗi hoɓɓe nder wuro. Baƙo na daga cikin birni shine na sha barin raka shi. Na.
Dama na zo gurinka ne domin mu tattauna wani batu da muka yi shan kwanakin baya.
Ga molaki shedi ma? Ko dan ya biya maka kuɗin aikin asibiti ko? Shi na sha maka ni ba zan ya biya maka kuɗin aikin asibiti ba ne? Ai ko ni zan ya biya maka kuɗin aikin asibiti.
Ba wannan ya kawo ni gurinka ba. Na zo ne mu yi magana a kan wannan yaron Magaji. Domin ni abin ya fara bani tsoro. Saboda ina gudun kar ya je ta mana da Joɗa. Kuma kwanakin baya hasashen da ta yi. Shi ya sa na zo wurinka mu tattauna yadda za a yi mu aurar da ita mu futa.
Shi ne ya she maka yana son shi? Ye? Shi ne ya she maka yana son shi duk da cewan shi ne ya kashe yayanmu a shi yake son shi haka.
Ba fa si ne ya kase si ba, mutanen garinsu ne suka kase si, ba si ba ne.
Bal gotal ha'am ni dukkan su abu ɗaya ne wurina da tun da an garinsu ne suka kace. Kin ga abun da za mu yi da ke ko? Na so ki bani lokaci zan yi tunanin wanda ya kamata mu haɗa aurenci da shi da Joɗa. Shi kenan in gaya maki abun da ya kamata a yi. Ka ji ko?
Ai kenan.
Yawwa.
Sai na ji daga wurinka ko?
To in ka fita hai kashe haɗari ya zo ya samu ni. Ka gaya mashi fa ya zo yanzu.
Na? Ya kuka yi da si Baffa?
Yarinyar nan amki bari, ai sawun giwa ya take na raƙumi. Yau Allah ya gwada mini gurin da baffanki ta mutu ta bari.
A ina kenan fa?
Na gansi a bukkan kawunki Mamu.
Kad dai a sai kawu Mamu shi ya kai sai Baffa.
Idan muka yi duba da wasilcin da baffanki ya bari kafin ya rasu, kenan si kawunki si ne ya kase si Mamu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kin gani ko? Wannan ba ƙaramin magana ba shi, babban magana shi. Shi yasa lokacin da na shiga na je, zancen da na je mishi da si daban. Ina ganin wannan guru sai na canza, sai na je masa da maganan da yake so. To yanzu lallai duk inda za ki je ki siga ki fita, ki je ki nemo mana Magaji, domin si kaɗai ne zai taimake mu. Allah kaɗai si ne gatan mu, sai kuma Magaji si ne kaɗai aminin mu da ya rage mana a duniya yanzu. Ba mu da wani sauran gata. Lallai ki je ki nemo mana Magaji. Wannan ba ƙaramin magana.
Bismillahi za na fara kira ne, wance zan yi sai ku buɗe kunne, ku bani hankulan ku ku yi zaune. Wata riga ce ake mata ɓarna, duk an karkashe kafin aune. Ina makiyaya, ina Kiran ku ne domin Allah, kun ga zama lafiya jari ne. Kar ku yi faɗa, ku ƙaunaci juna, wannan shi alkhairi ne. Ina kuke manoma, noma shi alkhairi ne. Kun noma ya zamo kun kare amfanin gona, nima ne. Kuma makiyaya ku ji tsoron Allah, kiwo alkhairi ne. Ban ce kar ku yo kiwo ba, amma ina can kunne. A kula da dukiya ta mutane, ya zamo kada a yi barna don shuka ta mutane. Dukkan mu kun ga yan uwa juna ne, wata rana sai mu zauna tare. Wata rana ɗan manomi na san ƴar Fulani za su zauna tare. Akwai zama tsakani tare, a yi soyayya a zauna tare, har a yi aure a zauna tare. Wata rana kaga 'ya'ya sun jere. A zauna lafiya Fulani da manoma, zama na lafiya jari ne.